Ke, da ke nake. A je a min shara, share min gida tas.
Kin yi kaɗan. Kin yi kaɗan wallahi tallahi kin yi kaɗan. Ke ni ba ganin mutuncin ki nake ba, bari in gaya miki. Bale ma ki yi tunanin cewa zan miki shara. Ke da kika sanadiyan barin mahaifiyata gidan sannan ki ce zan miki shara, kin yi kaɗan wallahi. Kin yi kaɗan.
Idan baki share ba kina nan zan sa tsoho zai share min gida tas.
Ina ruwana wannan ke damu.
Ya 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 ya
Kamar dai yadda na faɗa miki haka nake so.
ya aka yi ne?
Ayyo, wallahi babu kuma ina dai ina ka san zancen mata.
Ana ba ya buya.
Daga harshe ake. To shine muke tattauna da ni da ita, ka san shawara tsakanin ya da uwa.
Haka nake so. Ƙwarar dole dole sai abin nan.
Wallahi.
Ina ta bani.
Gata.
Gani baba.
Maganar yaron nan da ya kawo wancan aurenki wannan na haɗa ku da shi, to fa ya zama mijinki, za a ɗaura aure.
Taɓin. Wallahi baba ba zai yiwu ba.
Eh,
Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Gidan baba Alhaji zan koma.
baba.
Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Taɓin.
Gidan baba ƙauren maka za ki koma, ba baba Alhaji ba. Ki koma gidan baba ƙauren maka. Ke ki fita ki ido na wallahi.
Wallahi tallahi baba ba zai yiwu ba.
To
Wallahi ba zai yiwu ba.
Za mu sha biki ashe a matsayina na uwa.
ina kike? Wannan yarinyar zan maganinta. Kuɗin nan suna zuwa. Zan sa a rushe gidan nan gaba ɗaya. In kiga an tantsama gini.
Shi kenan.
Eh, yanzu ke ma abin da zaki gidan ku can, gidanku ki aika katti su rushe shi.
Eh. Ƙarti su rushe mana gida.
A to a gina.
Baban mai kwana a ina?
A ginawa za a yi sai su dawo nan.
Oh.
Su dawo nan.
Oh.
Ki aika da su goben Allah ya kai mu. Ki sa a rushe.
To shi kenan.
Inda makota ma su ma a hatsina su duk a rushe.
Babansu ya kwana a cikin wannan.
Ya ta kin ji dai.
Naji.
Yawwa, makota kuma shi ma a rushe, su rushe gidan su duk a rushe. Ke ko ba ka so ki aure, ki aure shi.
Da ke da babanki duk sai na yi maganin ku da ɗaɗɗaya.
A ilu. A ka gode ya Allah, Allah ya tsare ka. Ai ni daman tun da na ji wannan matar ta kan da yake ba ɗan alheri ba, tunda tana ce a yi sauri a fita, na ce to akwai lauje cikin nadi. Billahi lazi. Allah ya taimake ka ma iya ruwan zafi ne. Ni daga jin muryar ta kasan mu mun yi zama a agumale. Duk wani kan iskanci kan tsiya mun sani. Billahi lazi. Saboda to haka dan Allah, tun da Allah ni ban taɓa ji ba saboda ɗa ba ɗaya ce aure kwana ɗaya a rabu.
Saboda haka Allah ya raba lafiya kuma ya raka taki gona mangala ta huta.
Da har ka san da na ce mata ai sai sa mu zo ni. Naga ta ce mu dai mu zo nan ce to wannan za ta zo na ka.
Ai kwa ni kini kiri da muzu na gan shi ganin annabin tsohuwa wannan laujan.
Allah tsare na gaba.
Amin. Me kenan?
Me?
Me kenan?
Me?
Gobara ƙara biyu gari a ƙara ɗauki. Gobara ta kama ƙauye mu baki ɗaya. Gobara, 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 gobara na ce. Biyu, gobara.
Kai ilu, kai kana ta ina?
Na ta bango gobara za ta biyo ƙasa ta ci bango ne?
Ni ma ina ilu mu tafi mu nuna kanmu, mu nuna jarumai ne mu wa ƴan ƙauyen nan agaji.
Ka yi kalmar shahada ka tafi ka haɗa cikin kara ka bata makami na gari. Ka ji abin da na gaya ma ina fatan ka yarda.
Malama, wai wace ce nan?
Ya wuce bala mata ka ne?
Au, ita ce?
Ita dai.
Malama? Malama?
Na'am.
Malama?
Na'am.
Na rata. Malama? Malama? Ai ƙwaron kai. Malama? Malama?
Kada ya kaje ka fasa min gini wallahi.
Malama?
Gangare gani nan, gani nan, gani nan.
Kina ta ina malama? Malama?
Ke wahalar da kanka. Ka ƙyale ta. Da wani irin za a ganta balle ma kai mata duka.
Iya kake.
Ke da wasu.
Ƙarya kake.
Ke da wasu. Da wasu.
Da kai nake.
Da ni?
Eh.
Da ni?
Eh.
To bari.
Eh.
Na kike?
Gani nan.
Na kike?
Ko yanzu dai an sha wuya. Allah ko yanzu an wahala.
Ma ku zan wahala.
Kuma kun ga tafiya ta.
Mun ji tafiyar ki dai.
To sai an jima.
Habiba.
Na'am, ranka ya daɗe.
Kin san abin da ya kani? Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Tunda dama ai makaho ne ba kya so ko? To yanzu kin sami mai ido, ni mai gani. Kina gama iddan ki sai na aure ki.
Ranka ya daɗe, ka san me kake cewa?
Na sani mana.
A tunanina kai uba ne a wajena.
Oh.
Kai ka raba min auren nan. Kuma ka ce za ka aure ni.
To me a
Ka san halin cewar wannan azababbiyar ma matar ta ka kalli kawo ni kai fa kawai in zauna na ɗan wasu lokaci in tafi gidan iyayena, kana kallon irin masifar da take. Ranka ya daɗe, kuma ka aure ni.
Ki manta da matata. Ni zan yi maganinta. Dama dai haka take, kuma ki sani zaman haƙuri nake da ita. In dai hakkin yadda kin amince za ki aure ni, sai in sake ta. Ki zaman ki lafiya lau.
Matar taka?
Kwarai da gaske, sakin ta zan yi. Dama ba haihuwa take ba. Ba wani abu da take sai dai ta ci ta yi kashi kawai, shikenan ta cika min matsayi.
Matar taka?
Kwarai da gaske.
Haba, na san za a rina. Shi yasa kai kutun kutun ka kashe wa 'ya aure. A sai so kake ka aure ta. Ai ban gane hakan ba. Kai. To bari ka ji. Wallahi ba a gidan nan ba. Har ni kake kallo ka ce wai ni bana haihuwa. Kai ne mai haihuwa? Amma ka san a gidanmu, ka san yawan 'ya'yana. Kai ne ai baka haihuwa, ni ka ai mai haihuwa ce.
Ni da man ke haƙuri, wallahi ban ce ba.
Ke rufe min baki, kin ji algunguma, rufe min baki. O kin zaki aure min miji? To bari in ga miki miji na fi ƙarfin ki. Ki nemi mijinki tun da rabe miki bana ya fi ƙarfin ki. Kar ki zo ki fita ki bar min gida. Zo ki fita ki bani wuri algunguma. Mijina ƙarya kike wallahi. Fito fito fito.
To, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Alhamdulillahi jama'a an taru ga mati ga lauya ya zo, muna za mu saurari bayani daga bakin lauya.
To jama'a, assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Kamar dai yadda yake da akwai, mun zauna a nan ne akan tsohuwar alaƙar Baba Tsoho da Alhaji Shehu kamar yadda kuwa sani. Ya kasance dukiyoyin duk da suke hannun Baba Tsoho na Alhaji Shehu ne.
Alga ta malam, me kake so ka ce ne? Naji kana
Don Allah saurara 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 aka ce saurara.
Ya hankali mati, ya hankali mana, ai duk zaka ji.
Wai shin lauya, waye Alhaji Shehu nan ne?
A'a, aba Malam Garbati. Ai Alhaji Shehu haifaffen nan garin, alaƙarsa da Baba Tsoho Allah ne kawai ya sani. Lokacin da suka tafiyar ai kai baka gani.
Duk ma gidan gane. Mu za a maki gidan gane.
A fada kake.
A Garbati, Alhaji Shehu da Baba Tsoho, kana ji, aminai ne na kud da kud, sun taso ba wanda yake jin cikinsu. Daga ƙarshe Alhaji Shehu ya ƙudura a ransa zai bar garin nan. Ya tafi ya ɗauki dukkan dukiyar da Allah ya mallaka masa ya ba wa Baba Tsoho don ya kula mar da ita. Har zuwa wannan rana da muke magana, dukiya tana hannun Baba Tsoho har lokacin da wa'adinsa ya.
To, komai dai yanzu an gama lissafawa. Hajiya Jummai ta ce a tattara komai da yake hannun waɗanda suke gurinsu a karɓo mata kayanta. Kuma ta yi adalcin a bar wa mati gidan da yake ciki.
Shi mati.
Allah ya saka mata.
Mun tsira da Mun tsira da gida.
Muna taya ka murna. Kai, fada ce.
Wallahi
Kyale shi, ai jimamin mutuwar tsoho ne. Wai jimami ko tuna.
Tsoho na ni.
Baba tsoho mahaifinka fa nake nufi. Ba wannan ba, wancan da ya tafi.
Shi ma ya cuta mi. Shi ma ya nuna mai tsani.
To ba gai ka tsira da gida ba.
Mahaifin na aka ce cuta kai.
Wani kuwa.
Ka dai tsira da gida, in an sa a bani sai a riƙe ma a yalla bai.
Sauran nan gurin kuma da aka dan jajja wannan layuka, gurin da ta ce a yi masallaci, a yi makarantar islamiyya, a yi makarantar tsangayu ce.
Allah saka mata da Allah saka mata da
alheri.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Amin amin.
Ta yi abu to yanzu mati a matsayin gida da aka bar maka a mai girma lauya.
Allah sanya
Allah ya taimake ka.
Ba za mu tashi daga nan ba sai an je an rubuta shaida. A bashi dan gaba saboda gudun fitina ta gaba.
Gaskiya.
A tabbatar wa da mati wannan daga cikin dukiyar Alhaji Shehu da yarsa ta mallaka.
Na'am.
Hajiya Jummai.
Na'am.
Matar mati da ya saka. An bar masa wannan gida shi kaɗai ne.
Wallahi ku zan Wallahi ba zan
Fada ce aka ce.
To, duk da yadda za ka a'a ƙyale a yanzu abin da za a yi, ka saka hannu akan wannan abu, takarda a yi rubutu, kowa shi kenan da sa hannu ya zama shaida a bashi ka mallaki gida da aka bar maka daga cikin dukiyar da aka bari. Yawwa, ka gama rubutu ko? To bari a sa. Sai a bashi ya sa hannu ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Yawwa, gashi a bashi ya sa hannu. Sa hannu.
Ba wani sa hannu da zan yi.
Sa hannu, sa hannu.
Ba wani sa hannu da zan yi.
A har yanzu kai Alaji.
Wallahi ba wani sa hannu da zan yi. Kanka ɗaya kuwa wallahi ƙarar ku zan yi.
Ko wani abu ka sha ne. Ko wani abu ka sha.
Yi gyare.
Kaga?
Ka haɗi gyare.
Ai dattijai ne, dattijai ne. Yawa, ai dattijai ne.
Yanzu
Panel court.
Sa Alaji.
Mati yanzu ni
Mahaukaci ne kai. Panel court zan wallahi.
Wato Mu da kotun muke fa.
Panel court. Eh. To zan je panel court, ƙara zan yi wallahi.
Akwai gaba.
Abuja zan je.
Ka ga na ce ka haɗi.
Billahi allazi Abuja zan yi.
Daga nan har kotun
In an yi nan, in an yi nan a shari'a nan, to Abuja zan je.
Yawa, akwai ta Allah.
Wallahi Abuja zan je.
Ko abu bari ka je.
Wallahi tallahi.
Baka da wani tasiri.
In nan kun yi nasara a nan, to zan je Abuja.
Kai, Mati, Mati, ka san abin da kake yi?
Dole Bari Ina kunya ka fa.
Na ce ka san abin da kake yi?
Shi ne nace ina kunya ka.
Ka san me kuɗi sai da haƙuri.
Ina kunya
Baba, kai ya buge
Hukuma ba sama da mai kuɗi ba.
kai. Kai ya buge kai.
Ba manya. Ai hukuma sama da
Manya babu.
Sun mutu.
Babu. Ba manyan.
Mati.
Ba manyan.
Mati.
Me?
Me gari ne yake ma magana?
Takardu.
An watsa ma.
Ni ka takardu.
An watsa ma. Sai ma mun je Abuja.
Ya haƙuri yalla.
Sai ma mun je Abuja.
Har yanzu da
Sabon ninki. Sabon ninki zan yi a yanke yanke. A yanke shanu.
Salamu alaikum.
To, ko na nan ne ko ba nan?
Salamu alaikum.
Ah. Baka da.
Barka dai.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Madalla.
Alhaji.
Eh?
Maganan nan ce ta kawo ni.
Ta.
Na ji shiru kwana biyu, kai da muka yi alkawari da kai za ka bani kuɗi, na riga na kori jama'an nan kuma har yanzu na ji shiru.
Maganar wai ni fa na dan sha'afa wallahi.
Alhaji, kar ka ce ka manta mana, ka sa na kori mutane kuma shi kenan sai a zo a ce min abin nan.
Magana filin kuɗin nan, wani kuɗin nan?
Ƙwarai kuwa.
Lalle bakan labari abin da ke faruwa a garin nan. Babanmu ne iri iri mu. Babanmu ne i mana dungu. Shi sa ibn mamu. Kama ka burmu kawai shikenan.
Ban gana ya burma ku ba, ni ka fuskantar da ni ba na gane me kake cewa ne.
Tone a idan a kunnen ka ko tone a idan ka. Ba dan garin nan ba ne kai. Ba ga abin da baka je wajen fada bakin fada ba ne?
Kana jira ana jiran ka?
Duk abin da ake ruwa ta ya tara yayi aje duk ba ne.
To za ka jin gaya ma Alhaji, ni fa wannan magana da kake yi ba magana ta bace ba, abin da nake so in gaya maka. Ko ka biya ni kuɗi na da kace za ka bani miliyan 1 na fili, ko kuma hukuma za ta iya raba mu da kai.
Ka ji ka. Ka ɗauka ma za ka ci ko za ka buɗe mun barin dami ko kwakwara. Alaikum salamu. Mahaifinmu shi ya rufe mu.
Malam gunka muka.
To me?
Eh, kuɗi na za ka ban.
Dan ma hukuce ta fi ka. Za a zo zance an riga an tisha shi abun nan duk ya riga ya watsi.
Doriyan ma na yafi kawai ka ban 50,000.
To ban da ita, ban da ita.
Baka da ita ko?
Eh, ban da ita.
To hukuma za ta raba ni.
Ta raba mun, ta raba mun. Kai ne ƙaramin mai tsoron hukuma.
Tun yaushe kake ce mun kake samun rana abun ya zama sanin shi.
To babu ba san yadda zai ba.
Alƙawarin yarinya kuma yanzu kuma ka zo ka ce ka biya ni kuɗi na malam.
To yarinya ba hakkin ka bace. Yarinya ba raban ka bace.
Bawan Allah.
Ina baka labari.
Kuɗi kake bin sa ne?
Kuɗi nake bin sa.
Malam, ba wani labari da zaka bani.
Kawai ka biya mu, ka biya ni.
Mutumin nan ba ƙaramin madamfari ba ne ba. Ka san abin da za mu yi tunda abin ya zo da haka. Mu tattara gaba ɗaya da ni da kai mu wajen hukuma da shi.
Abin da za a yi kenan.
A'a, ku dai ku je kai.
Can.
Ku dai kai, ku je kai.
Malam, Gaskiya ba za mu yadda ba.
Za ka iya ɗaukar sa. Gaskiya ba zai yiwu.
Ku bari, ku bari.
Sai ka ba mu kuɗin.
Gaskiya sai ka ba mu kuɗin.
Tsohon ɗan daba ne ni.
Yawwa, assalamu alaikum.
A bakin asibiti.
Ku cika shi.
A bakin asibiti.
Ashe dama, ashe dama kai ba dattijan kirki ba ne.
A bakin A bakin asibiti. A bakin asibiti.
Ka ba ta da tarbiya.
A bakin Murtala.
Zuwa ne ma Allah isa.
A bakin Eh, zuwa kai Allah isa.
Ina zuwa minti ɗaya. Ka sa na saki matata.
Tukuna kace Allah isa.
Tsaya ina zuwa.
Mamman dunkuli.
Ka sa na saki matata.
Da bai isa ba ya dan wanda kabewa.
Za ka aura min yakka.
Eh.
To ba ta da tarbiya.
Eh.
Ka sa na yi biyu babu.
Eh.
To saboda haka zalika Allah ya isa.
Mamman dunkuli.
Ka gani?
Ta ci kamar lau Mamman dunkuli.
Ya za ta ci ni? Ai kai ka cuce Ah, Allah ya isa tsakanina Ka gani?
Shi ne ai nace ta ci kamar lau Mamman dunkuli. Da bai isa ba ya dan wanda kabewa.
Ai ba haka ake ba.
Da bai isa ba ya Mahaukaci ne kai.
Ya sa kawai fa na saki
Alƙawarin yarinya
Mahaukaci ba ruwanka.
Shawarar da zan baka dan uwa.
Ba ruwanka, ba ruwanka.
Ka bi ta bawan Allah nan mu tattara mu tafi wajen hukuma.
Ba ruwanka, ba ruwanka. A,
Ni kaga ni
Kar kai masa Allah isa.
Ku ƙyale da wannan.
na san me zan.
To me za ka yi?
Tunda Allah ya sa mahaifina mai arziki ne, zan ɗauke shi gaba ɗaya danginsa zan iya rufe su.
Eh.
Yawwa shine kawai.
Saboda na baka yarinya.
Ai baka bani ita ba.
To ni zaka aura? Ba ni zaka aura ba?
Ita zan aura.
Hanka ta ga baka tarbiya. Baka tarbiya. Ta ga mati. Mara mutunci ne kai shi za ba ta aure ba za ta aure ka ba.
Ni da nake da arziki.
Arziki kan na banza.
Za gaya mun haka?
Wai kai ma yarinya gidan ne ma alƙawari.
Ni ta yi mun alƙawari.
Ai ni ma ita ce
Tsaya na san abin da Na
Ina zuwa dan uwa.
Duk abin da
san abin da Salamu alaikum.
Tsaya tukunna. Kar ka buga wayan nan tukunna.
Da Allah mota 'yan sanda nake so guda biyu.
Dan girman
Yanzu yanzu nan duk sai na daure.
Haka ne kai. Ashe matsoraci ne kai.
Yanzu me kake so a yi?
Wato su 'yan sanda.
Eh.
Me nake ji? Me nake ji?
Idan kace 'yan sanda, idan kace 'yan sanda
Hayaniyar me nake ji?
Cuta ta yi.
Mota biyu.
Wannan mutumin
To ta ɓaci.
Ya sa na saki matata.
Macuci ne wannan.
Ya ce zai aura min yarsa. Ashe ba ta da tarbiyya.
Ni kuma kuɗin aure ya ce in kawo 50,000 50,000 kyankyan na bashi har da ɗoriya.
Yawwa.
Ni kuma ya sa ni na lalata cinikin filinmu. Za a ba mu 500,000, ya ce zai bani miliyan 1. Babu kuɗin, babu 500,000 ɗin, babu miliyan 1.
Yanzu da
Wallahi yau sai dai mu mutu da kai.
Lillahi wa inna
Da Allah zai Da Allah ya sa in koma tare-taren nan.
Wallahi yau sai dai mu mutu da kai.
Duk da ba wallahi tallahi da
Ni kaza ma zan sa mai da kai a police station.
Kaga ko yanzu
Da Allah zai sa-
Yawwa.
dubinka ya cika, dole ka sauke mun kama hanya in tafi gidanmu. Wa'annan mutanen duk kai suke jira?
Dan ko ba mutumin arziki ba ne wannan.
Kina ji?
To ai taka kwalli ɗaya nawa zaka raba ta?
Ke matarsa ce? Matarsa ce ke?
Matarsa ce ne.
Sakata na aure ta.
Shi kenan, alhamdulillah.
Wa?
Sakata ni zan aure ta.
Amma ka zo da shawara mai kyau.
Shikenan kawai.
Wallahi tallahi.
Wallahi shawara ce mai kyau wallahi.
Ka aure ta biya ni
Ka gani ba?
Allah Ya dai tukuna dai.
Kai tunda baka da kuɗi ka yadda da haka mana.
Kai ba zancen gona kake cewa
Eh, zancen gona abinda nake so tunda an bi ka a da, kai ma yanzu ka bi tunda an bi ka kuɗi.
Dai tukuna.
To.
Kai mun ahuwa mu gama, za mu je gurin mai gari, ka zo duk abin da na san na sa kayi asara zan mai maka gona ku kurke kayi ku.
Jama'a ku ne shaidu.
Na ya Eh.
Ku ne shaidu jama'a.
Shaida.
Na ji. 50,000 kace ku? 50,000. To kai haƙuri.
Dore ma na yafe mu.
Kai haƙuri ka bani daga nan zuwa jibi, kai ma ka zo mu je gaban mai gari, ɗauki 50,000 nan za a baka. Jibi. Jibi. Kai kuma Allah. Human Rights Commission da native. Kasan native? Hukumar native ko? Da Hisba must be involved in this matter. Har da zaka furta bakinka ka ce a gabana ka ce wai za in saki matata ka aure ta. Who are you, by the way?
Matar kafin matata ta yi?
Mahaukaci ne kai da ka zo na zayyana maka wannan maganar, ya dace ka tsaya ka lissafi. To Human Rights Commission su za su zo su shiga wannan maganar, a kai mu United Nation a yi shari'a.
Yanzu abin da za yi, ki tsaya ki karɓi takardarki.
Mu tafi, ni in bi ka gidanku ne?
Ah, ki tsaya ki karɓi takardarki.
Ai ba saki ki Ai ba saki ki tukuna.
Ki biyo ni.
Sai dai in za ku je ku yi aka.
To, sai an jima.
Sai dai in za ku je ku yi.
Ai ba a mai mujiya ba ne.
Ai mai mujiya yanzu za ka fara?
Ai ba a mai mujiya ba ne.
Shi ne ce yanzu ka fara?
Kuma gidanmu zan tafi.
A gidan ne, gidan ne wannan yaran. Ba wannan gidan yaro. Baba mu ya cuce mu. Baba mu ne ya cuce mu wannan abu. Wala dai yi ta shi ya mana wannan karange. Ashe kuɗi ba nasa ba ne. Mugu mugu kawai dai ya afka ba a ciki muka lotsa. Da Allah zai sa in koma bango ko in koma bishiya. Da Allah zai sa in koma shadda ma ni duk, ko in koma irin Tan tebur ɗin na a dinga ɗebo yashi a kaina wallahi tallahi. Da Allah zai sa in koma zaman daka a dinga daka da ni.
Ya ilahi ka taimake mu, agaje muka tallafe mu, kar ka bar makiya su kar mu, ko su san nasara a kanmu, domin ba zai yi fa'ida ba. Ya na ji ka tsaya ne, ni fa ban ji hiran mutane ba fa.
Na'am.
Ban ji hiran mutane ba, me ya tsayar da mu?
Ai wannan motar irin motar da na tsinta a littafi ne, littafin da na tsinta ai irin wannan motar yake koyawa.
Wacce motar, ina motar?
Ga ta tifa, littafin da na tsinta ai duk yana koyar da irin wannan motar ne ai.
Wannan ita ce?
Kwarai kuwa, kuma la kaga ba kowa a ciki fa.
Allah?
Allah kuwa.
Buɗe mu ga.
Bari gani. La, a buɗe ma take.
To abin da zai faru, ka san ni kuda ne garin kwaɗayi aka mu. Ka ringa karanta mun zan gwada jan motar. Amma idan masu mota suka zo fa?
To ai shine kuma.
Kai ba komai kaji.
Direba makaho, subhanallah, ga direba makaho, zai ja motar kuma sannan zai tuƙa su makaho. Ga direba makaho, subhanallah, inna lillahi, zai kai su gabansu.
Ka san abin da zai faru? Karanto mun.
To, yawwa, yawwa, na farko kai mata ki mukulli kenan ka tashe ta.
Yanzu zai mata mukulli kenan.
Eh. Sai ka take totur. Sai ka sa giya.
Ta giya a ake saka ta yau.
Eh. Yau. Sai ka ƙara take totur sai ka ɗaga za ta tafi. Yauwa. Yayi oga. Eh. Yauwa oga. Lalle oga na yadda ko jirgin sama za ka iya tuka. Billahi lazi oga ko helicopter ka samu za ka iya tuka.
Inda na gaya ma, kai na fa a barikin soja ma ba kowa yake da irin kai na ba.
Ai na ga alama. Wallahi oga ba kai oga ba jirgin sama ba, ko irin jirgin nan na ƙarƙashin ƙasa za ka iya tuka shi.
Tun yaushe? Shi ɗin wa?
Irin wanda aka kawo a Abuja.
Shi ya kansa?
Ba shi ya kansa ba oga.
Yanzu abin da zai faru. Karanto mini burki.
Na?
Burki.
Ba. Burki? A oga burki ai sai annabi. Yana littafi na biyu.
Me yasa baka ɗauko ba?
Ai kai kace ɗauko na ɗaya.
La ilaha
Littafi na ɗaya gaba ɗaya.
Wayo!
Me ba oga?
Fefe na bayanin naira, bayanin naira, bayanin naira, yanzu shi nake san baku. Naira Zainab abu mai maganin sirkan zamani. Naira Zainab abu mai maganin matan zamani. Yanzu zamanin nan namu mai kuɗi shi ke da mutunci. In kana da naira ko ƙarya ka faɗa ta zauna. Amma in baka da naira mahaukacin kare ya fi ka. Yanzu zamanin nan namu kun ga ɗan azumi baba. Dan ba shi da naira in yayi magana a mutane sai a ce da shi yayi ƙarya ko ku a ce masa ɗan maula ne ko a ce masa ya sha daga. Amma in kana da naira sai ka karkace hularka kamar da rarrafe ku yi duba sai ya karkace hularsa ya ringa zuba maku ƙarya Ba. Amma in baka da naira, komai ka faɗa ƙarya ce. Yanzu zamani ya canja, su ma matan zamani sai da kuɗinka suke ƙaunar ka. Mace duk ƙaunar da take ma, kai ƙoƙari ka nemo naka. Kai ƙoƙari ka nemo naira, idan ta ganka da naira sai ka gani ƙauna ta miƙe. Idan kuwa baka da naira sai ka gani ƙaunar ta ƙare. Ni ma da ka ganni makaho, matan zamani na riga na gane halinsu. Kamar Fati Barroje ko Maryam Umar Aliyu. In suka ganni da damman naira, ku duba kyawun Maryam Umar ko Fati Barroje. Kun ga dai makaho ne ni, in na ce ina ƙaunar su, saboda damman naira sai su durƙusa a gabana. Sai su ce to malam, ai mutum ba zai ƙi mutum ba. Tunda kana ƙaunata, ni ma kwa ina ƙaunar ka, shi aure babu haram. Har ma ka ji ta yi wa'azinta, sai ta ce kai malam, ai Allah ne ya yi ka, kuma ni ma Allah ya yi ni, ni da kai ai ba bambanci. Idan na ce yarinya kin san babu ido a gare ni, sai ta ce kai malam dan Allah manta da makanta. Manta da makanta masu idan ma mai suka fi ka, ga ka ɗan siririn yaro, kuma ga ka da kyawun fuska, kuma ga ka da damman naira, dan Allah manta da makanta. Ayan ga Maryam Umar an ganni da naira, amma in ba ni da naira, ko da mummuna ce, in na ce ina ƙaunarta, sai ta koma gefe ta ce la ilaha illallah. Yanzu ka dubi kamata, ka ce ni ce matarka, ko babu maza a garin nan, ni mai zan da makaho yaya zan.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.